Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta biya Euro miliyan 60 a cikin kwantiragin ɗan wasan Palmeiras mai shekara 16. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tattauna batun siyan ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sport Club Corinthians Paulista da ke Brazil, Augusto Melo, yana son Gabriel Moscardo ya koma Brazil. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta biya Euro miliyan 60 a cikin kwantiragin ɗan wasan Palmeiras mai shekara 16, Estevao Willian, wanda aka fi sani da Messinho. An bayar da rahoton cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun himmatu wajen yin bincike tare da sanya hannu kan ƙwararrun matasa a kudancin Amurka, kuma har ma sun aika da wakilai zuwa Sao Paulo tare da wannan yarjejeniya. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na fuskantar hamayya daga Paris Saint-Germain domin siyan ɗan wasan da ake laƙabi da Messinho, amma PSG ta janye sha'awarta saboda yarjejeniyar da aka kammala game da ƙa'idojin da aka sanya wanda ya kai Euro miliyan 75. Mai baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG shawara kan wasanni Luis Campos ya kasance a Brazil don mayar da hankali kan batun Estevao Willian, ɗan wasan da ake wa laƙabi da Messinho, da ɗan wasan tsakiya na Corinthians Gabriel Moscardo da mai tsaron bayan Sao Paulo Lucas Beraldo, wanda har yanzu ba a kammala cinikinsa ba. Duk da haka, an riga an sanar da dangin ɗan wasa Estevao Willian da wakilansa cewar ba za su ci gaba da yin yarjejeniyar ba. Ita ma ƙungiyar ta Chelsea za ta kuma yin ƙoƙarin tattaunawa kan yarjejeniyar domin rage farashi domin siyan matashin ɗan wasan, amma ƙungiyar ta Palmeiras ta tsaya tsayin daka kan batun Euro miliyan 60, musamman ma saboda za su samu Euro miliyan 42, yayin da dangin ɗan wasa Estevao Willian, wanda ake yi wa laƙabi da Messinho, za su samu Euro miliyan 18 a yarjejeniyar ɗan wasan. Duk da sanin cewa Chelsea za ta ci gaba da dagewa kan hukuncin da ta yanke na cewa tana son sayan matashin ɗan wasan Brazil, ko da yake ɗan wasan zai iya tafiya ne a watan Yulin shekarar 2025, lokacin da ɗan wasan zai cika shekara 18 bisa dokokin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, FIFA. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tattauna batun siyan ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise, wanda zai ba wa mai tsaron baya Aaron Wan-Bissaka zai koma Crystal Palace a matsayin wani ɓangare na kowace yarjejeniya. Olise mai shekara 22 ya rattaba hannu kan kwantiragin shekara 4 a Crystal Palace a watan Agustan da ya gabata bayan da ya ƙi amincewa da komawa Chelsea, amma ana sa ran za a bar ɗan wasan na Faransa na ƙasa da shekara 21 ya bar ƙungiyar a kaka a wani ɓangare na sake gina ƙungiyar. Majiyoyi sun ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Chelsea su ma suna zawarcin Olise, wanda ya shafa lokaci a Manchester City tun yana matashi, amma shirye-shiryen da Manchester United ta yi na rabuwa da ɗan wasa Wan-Bissaka a wani ɓangare na yarjejeniyar ka iya zama mai gamsarwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wanda ya mayar da ɗan wasan baya na dama United ɗin kan cinikin Euro miliyan 50 a shekarar 2019. Manchester United ta haifar da tsawaita kwantiragin watanni 12 kan kwantiragin Wan-Bissaka a watan da ya gabata don gujewa barin ɗan wasan a matsayin kyauta a wannan kaka, amma majiyoyi sun ce an ɗauki matakin ne don baiwa ƙungiyar damar samun kuɗaɗe ta hanyar sallamar shi a kaka. Majiyoyi sun tabbatar da cewa Manchester United na sha'awar ɗan wasa Olise ba ta da goyon baya ga magoya bayanta na Old Trafford, tare da wasu mambobin ƙungiyar sun nuna rashin jin daɗin su sakamakon gazawar Wan-Bissaka da Wilfried Zaha na samun nasarar sauya sheƙa zuwa Crystal Palace. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sport Club Corinthians Paulista da ke Brazil, Augusto Melo, yana son Gabriel Moscardo ya koma Brazil saboda ba a kammala cinikinsa ba zuwa Paris Saint-Germain. Matashin ɗan wasa na Brazil ya yi tattaki a makon da ya gabata zuwa Paris don kammala cinikin Euro miliyan 20 zuwa PSG daga ƙungiyar ta Corinthians ta Brazil. Sai dai har yanzu ba a sanya hannu kan yarjejeniyar ba. A kwanakin baya ne Gabriel Moscardo mai shekaru 18 ya bayyana cewa za a yi masa tiyata a kafarsa ta hagu, wanda zai sa ya yi jinyar watanni 3. Ƙungiyar ta Corinthians ta Brazil na fargabar PSG na son jinkirta cinikin har sai Moscardo ya samu sauƙi a aikin tiyatar da za a mai a ƙafa. Za a ci gaba da ƙulla yarjejeniya, amma sai bayan an kammala yin tiyatar.